بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. آذنا الله وأجارنا من النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, barkamu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, Masjid Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, a cikin wannan gari na Damagaram a wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar. Yau muna 28 ga wata mai albarka, watan Ramadan. Hijirar jagoranmu Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekaru 1445, ya yi daidai da 7 ga watan 4 shekara 2400 a shekara 2000 da shekara 24 da haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. Idan ba a manta ba, mun kwana a cikin tafsirin Suratul Waqi'a, aya ina ga ta 40 da 40 daidai, za mu tashi ta 41, haka ne? Yau kuma shine rana da za mu rufe wannan tafsiri insha Allahu a wannan wata mai albarka na Ramadan, sai dai abin da aka saba na mako-mako, sai kuma sauran karatuttuka da ake yi a wurare daban-daban, in Allah suwar da za su ci gaba gwargwadon yadda Allah ya ba da iko. Abinda muke roƙo ga Allah, yadda muka ga farkon wannan wata cikin lafiya da alkhairi, Allah ya sa muka ga ƙarshensa, to Ubangiji ya maimaita mana ganin wani cikin ƙoshin lafiya da alkhairi. Kuma muna roƙon Allah alkhairan da ake samu a wannan wata, Allah ka samu same su. Sauran alkhairai da suka rage a ranaku da suke biyo bayan wannan wata, Allah ka samu same su. Allah ka karɓa mana ibadodinmu da addu'o'inmu, ka biya mana buƙatocinmu. Buƙata mafi ƙololuwa a gabanmu, idan ka cire buƙatar shiga aljanna, shine buƙatar ƙasanmu ta zauna lahiya. Shugabanninmu su samu nutsuwa, su samu ƙoƙarin yin aiki na ƙwarai, su kuma tankwalo arziki na ƙasa domin 'yan ƙasa su more shi, a ji daɗin bautawa Allah, mu yi gogayya da kowace irin ƙasa, mu sami cikakken 'yanci wanda za mu bauta ma Ubangijinmu subhanahu wa ta'ala. Bukatunmu na gaba, Allah ya shiryar mana da wannan ƙasa tamu, mazanmu da matanmu, dattawanmu da yaranmu, mu zamanto shiryayyu mabiya sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yadda ba mu bar addini ba zamanin kamar a lokacin wahala. To.
To idan jin daɗi ya zo, kada Allah ya jarrabe mu da wasu fitintunu na jin daɗi da za su samu bar addininmu. Ya sanya arzikin da ƙasarmu take da shi ya shigo hannunmu, kuma shigowar shi hannunmu ya sanya ya zama sanadiyar ɗaukakar addini. Domin ya zamanto mun bauta ma Allah a halin babu ma, ina ga halin akwai. Kaga a lokacin nan ne muka cancanci mima Allah shukura. A lokacin tsananin iko ma na kama karya na Faransawa, wanda yana gaba da addinin mu, su ma suna gaba da mu. A lokacin ma an yi ƙoƙari ana bautar Allah, ana wa'azuzzuka, ana karantarwa. Ina ga yanzu da muka samu kanmu shi suka ɗaka shi ɗaka, mu da shugabannin namu dukkaninmu masu wa'azi ne, dukkaninmu masu kira ne zuwa ga Allah, dukkaninmu masu so a bauta ma Allah ne. Musamman in ka ɗauka shugaban gwamnati, firaminista, ba wanda ya shi ƙoƙari wajen yaɗa addini da ƙoƙarin karatun ƙur'ani da sauransu. To kaga a yanzu ne ya kamata a ƙara ƙarfin gwiwa, a kuma zage damtse, a yi watsi da kasala da lalaci, a tsaya a bautawa Allah. Kuma bautar Allah ɗin ta zamanto a ƙarƙashin karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna fata Allah ya amsa mana haka. Akaramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
ثلة من الأولين وثلة من الآخرين.
Allah ce sullatun min al-awwalin, waɗancan da aka ba da labarinsu a sahabu yamin, wasu jama'a ne da yawa min al-awwalin a cikin mutanen farko, haka nan wata jama'a ce da yawa mutanen a mutanen ƙarshe. Wato kaga banban da wancan. Wancan as-sabiquna sabiquna aka ce sullatun min al-awwalin amma wa qalilun min al-akhirin. Amma da aka zo magana ashabul yamin, ashabul yamin sauran gama garin yan aljanna, sai aka ce sullatun min al-awwalina wa sullatun min al-akhirina. Ana samun da yawa a mutanen farko, ana samun da yawa a mutanen ƙarshe. To yanzu wannan shine cikon waccan aya ta baya magana akan yan aljanna. Yanzu Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙare da bayani akan mutanen kirki tun daga 'yan ajin tubarkalla manya-manyan waliyai zuwa ga 'yan aji na biyu ƙananan waliyai wanda su ma dukkaninsu dai 'yan aljanna ne. To yanzu sai Allah ya zo zai yi magana akan kuma gurubu na uku, su ne ashabu shimal. Domin daman ya gaya maka wa kuntum azwajan salasa fa ashabul maimana ma ashabul maimana wa ashabul mash'ama ma ashabul mash'ama, ya ce wa sabiquna sabiqun. Yayi magana akan asabiquna sabiqun, ya zo yayi magana akan ashabul yamin, to yanzu zai yi magana akan ashabul shimal. Idan kun lura a can farkon jera su ba a jera su ba, aka fara gabatar da asabiquna sabiqun wanda su ne cancanta a gabatar ko? Sai aka ce maka kawai wa ashabul yamin, sai aka fara da ashabul yamin. Na biyun su sai aka fara da ashabul shimal, sannan a na uku sai aka zo asabiquna sabiqun. Amma wajen maka hoshin baki da tantance maka makomasu da ni'imar da Allah ya musu tanadi, su wannan asabiquna sabiqun da ashabul yamin, da kuma azaba da Allah ya tanadi ga ashabul shimal, sai Allah kuma ya ɗauko su a jeri, ya fara da mafiya daraja, sannan masu biya musu, sannan kuma kaskantattu 'yan wuta. Ya zamanto wato labarin 'yan wuta shine labari na ƙarshe, dan a nuna maka su ne mutane na koma baya a cikin al'umma. Da haka sai Allah ke cewa ashabul yamin, ashabul shimali,
وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال.
Wa ashabu shimali, da kuma ma'abuta hannun hagu, ma ashabu shimal, Su wane ne ma'abuta hannun hagun? Me labarin su? Menene makomarsu? Yaya matsayinsu yake a wurin Allah gobe kiyama? Sai Allah ya ce,
في سموم وحميم.
Fi samumin, gobe kiyama za su wayi gari cikin wani ruwa na zafi. Hayaƙin da ruwan yake yi saboda tsananin tafasa shi kanshi ya zama tamkar wata inuwa ce ta guba. Wahamim, da ruwa na zafi mai tsananin zafi, zafin da ya kai makura a zafi. Bayan wannan,
وظل من يحموم.
Wa zillin min yahmum, kuma suna cikin irin wata inuwa min yahmum, ta hayaƙi ita inuwar, ai dullu dukhan, inuwar hayaƙi, kamar yadda Abdullahi ɗan Abbas ya fassara wannan. Ita irin wata inuwa ce wanda hayaƙi ne yake yin ta, ba inuwa bace ta arziki, ba inuwa bace ta ni'ima, inuwa ce ta azaba. Yadda ka san inuwa tana da ni'ima, to kuma ita waccan inuwar ita haka kuma ta ƙunshi azaba. Allah ya tanadinta ne a lahira saboda mayaudara a duniya, a rama musu da irin yaudarar da suka yi a duniya, gobe kiyama sai a rama musu. Nan sun yi istihza'i, sun yi yaudara, to aljaza'u min jinsil amal, sakamako yana kama da irin jinsin aikin da aka yi. Sai a lahira a nuna musu inuwa sanda suke da buƙatar inuwai, sanda tsananin zahi ya kai tsanani, ga rana an kusato da ita ƙadar mili au milaini, gwargwadon mil 1 ko mil 2. Zufa da mutane suke yi don tsananin matsatsi da cinkoso ya kai ga zuhar wani gwargwadon zunubinsa ta iya kashi gwiwa, wani ta iya kashi idanun sanshi, wani bakin ƙwabrin shi, wani ma ta kai ga ƙugun shi, wani ma ta kai ga har hammatar shi ya tsunduma cikin zuhar da yake yi, ita ma kuma zufar gumi gare ta, kamar an tafasa ta ita kanta ruwan da ya tare ya jiƙa ɗin, ruwa ne na zafi kamar an tafasa shi. Wani ma zufa ta kama mashi har nan bakin wannan leɓen shi, tana shiga bakin shi saboda ta haɗiye shi gaba ɗaya. A yayin nan ne jama'a za ta raƙa neman ina inuwa take. A sannan inda duk abin da ka mallaka na duniya, tun daga dukiya zuwa ga mukami, za ka bada a saka inuwa, za ka bada. To a ran nan ne Allah yake nuna ma bayan shi na ƙwarai wanda suka sha wuyar bauta a nan duniya inuwa. Sai Allah ce musu, Allah sai ya kawo ta inuwa, sab'atun yazilluhumullahu fi zullihi yawma la dhilla illa dhillihi. Mutane bakwai nau'insu Allah zai musu inuwa da inuwar al'arshi ranar da babu inuwa sai wannan inuwar. Daga cikinsu akwai imamul adil, shugaba mai adalci, mai yin aiki gwargwadon ƙoƙarin shi, yana kare al'ummar shi, yana raba ta da ƙaƙanikayi, yana jayo mata abin da za ta mora, ta san ita ma al'umma ce mai ‘yanci. Ya mai da ‘yan ƙasa matsayi ɗaya, babu bambancin wane ne namu wane ba namu ba ne. Wanda ya dace da aiki a bashi, wanda bai dace ba kuma a kai shi inda ya dace. To irin waɗannan adalcin waɗannan shugabannin Allah zai ce su je wannan inuwar. Amma azzaluman shugabanni fa ka gaban da su. Da shabun na shafi ibadatillah, matashin da ya rayu yayi ƙurciye shi wajen bautar Allah, shi ma za a kai shi. Matashin da aka neme shi da zina, ya ƙi yin zinar don tsoron Allah, shi ma za a kai shi. Mutumin da ya tuna girman Allah, ya yi kuka don tsoron Allah za a kai shi wannan inuwar. Mutumin da yake da kula da sallar jami'i za a kai shi wannan inuwar. Mutumin da yake kula da sadaka da ikhlasi cikin sadaka ɗin za a kai shi wannan inuwar. To a sanda mutane suka ga ana kai wasu bayi inuwa, alhalin waɗannan bayin a duniya sun yi ƙoƙari, matuƙa suka yi ƙoƙari wajen mi, wajen riƙo da addinin Allah. Su ma waɗancan da suka yaudari kansu ta hanyar saɓan Allah, ta hanyar kafirci da shirka da nifaƙa da manya-manyan zalunci, sai su ɗaga hannu suna roƙon Allah, ya Allah a ba mu inuwa, ya Allah mu ma a kai mu inuwa. Sai Allah ce musu in ɗaliƙu ila zilli.
انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون. انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب لا ظليل ولا يغني من لهب. إنها ترمي بشرر كالقصر كأنه جمالات صفر.
Ka annahu Allah ya suna ce, Allah ce musu in ɗaliƙu ila ma kuntum bihi tukazzibu, ku tahi zuwa ga abin da kuka kasance kun ce ƙarya ne ba zai yi ba. In ɗaliƙu ila zillin, ku tahi zuwa ga wata inuwa ga ta can, zi salasi shu'abin, wanda take da rassa guda uku, la zalilin, Allah ce ba inuwa bace, domin ba ta biyan buƙatar da inuwa take biya, amma ta yi kama da inuwa. Wala yughni minan lahab, ba ta kare mutum daga tsinin harshen wuta da yake samarsa. Innaha, lalle ita wuta, tarmi bishararin kalƙasar, tana yin jifa da wani tartsatsi ya iya girman sauran baini komin girman shi, ka annahu jumalatun sufur, kamar manya-manyan amallan raƙumma baƙaƙe haka ɗan ƙaramin tartsatsin zai yi yana faɗawa. To wannan ita ce inuwar da za a gwada musu. Shi yasa Allah ce wa dhillum min yahmum, da wata inuwa ta hayaƙi al-aswad baƙi. Allah ya ce labaridin,
لا بارد ولا كريم.
labaridin, inuwa ba ta da sanyi, domin ba ta kare zafi da ake buƙatar inuwa ta kare. Ai mun san inuwa tana kare zafi anan ko? To ita inuwa ba ta kare zafi. La zalilin wala yughni min al-lahab, la wannan labaridin kai wala karim, ba ta da sanyi wanda ke ƙalƙashinta kuma ba shi da kyawun gani, baka kallon shi ya baka sha'awa, kamar yadda in ka kalli mutumin da ke zaune a inuwa zai baka sha'awa, akwai alamun kwanciyar hankali da samun nutsuwa ko? To ita inuwa tun da ta da hankali take, ba ta da alamun wanda ke ƙarƙashinta ba shi da nutsuwa, ba shi da kyawun gani. Sai Allah ya ce mi?
إنهم كانوا قبل ذلك مترفين.
Sai Allah ke sanar da mu halin da waɗannan ‘yan wuta suka samu kansa a duniya kafin zuwan su wuta. Idan ya gwada maka su ne suka zaɓa ma kansu wannan wahalar, domin wala yadhlimu rabbika ahada, Ubangijinka baya zalunci. Idan ka ganka cikin wahala a wula da wulakanci a lahira kai ka sha. Allah ce innahum, su waɗannan da kaga muna wulaƙanta su, sun cancanci da wannan wulaƙancin, sun dace da shi, balma su suka nemi a musu, kuma neman ba na lokaci guda ba, na tsawon rayuwarsu ba su daina neman ba, sun zuba kuɗinsu wajen a musu azaba, sun ba da lokacinsu wajen nemo ma kansu, jayo ma kansu hushin Allah. Kanu sun kasance fiddarin duniya, a gidan duniya, muna'amina masu ni'ima ne, muqbilina suna masu fuskantar ni'ima, wato waɗanda suke riƙe da manya-manyan muƙamai na ni'imar Allah a wannan duniya. Ga jin daɗi, ga lafiya, ga dukiya, ga kwarjini, ga zaman lafiya, wani ma ga muƙami, Wani ma ga kaza, duk ababe na ni'ima Allah ya musu. Madadin su ma wannan wanda ya musu ni'imar da'a, sai suka zamanto da ni'imar da ya ba su suke jayayya da shi, suna hanawa amma Allah da'a. Ni'imar ta Allah ita ce makamin da suke yaƙar addinin Allah, kuma suka ɗauka don rishin hankali kamar za su yi nasara, kamar ba za a yi komi ba. Shi yasa Allah ke cewa sun kasance qabla zalika, kafin haka, mutrafi na mutane ne mani'imta. Sai Allah yake cewa
وكانوا يصرون على الحنث العظيم.
Wa kanu sun kasance yusirruna ayyuqimuna, masu dawwama ne, mistamirruna, masu dawwama ne, suna dogewa alal hinsil azim wa huwa al-kufr billahi, shine akan zinifi, zunubin nan sananne mafi girma. Wani zunubi ne mafi girma a cikin zunubai? An taj'ala Allah niddan wa huwa khalaqaka, ka sa ma Allah kishiya, shi kuma shi ya halicce ka. Shine me kenan? Kafirci. To tunda suka yi kafirci kuma suka zauna a kafirci, suka rayu a kafirci, suka doge a kafirci, mutuwa ta same su a kafirci, suka haɗu da Allah a kafirci, to wannan shine lahinsu. Yusirruna alal hinsil azim wa huwa kufr billah waja'ala al-awsan wal andada arbaban min dunillah. Suka sanya gumaka da sauran bayin Allah, suka sanya su su ne ababan bauta min dunillahi, wanda ba Allah ba. Abdullahi dan Abu yake cewa alhinsul azim shine ashirku. Kaga dai da ana wuri ɗaya da alkufur da ashirku, duk dai makoma ɗaya ce ko ba ɗaya bace? Ana gafarta ma kafiri in ya mutu kan kafirci? Ana gafarta ma mushriki in ya mutu kan mushrikanci? Duka ɗaya ne. Mushriki kafiri ne, kafiri mushriki ne. Akwai sanda kafiri baya shirka amma yana kafirin shi, amma shi mushriki akwai yana kafirci yana shirka. Da haka sai zamanto hinsul azim shine shirkun azim, domin Allah ya ce inna shirka la zulmun,
إن الشرك لظلم عظيم.
lalle shirka ita ce zalunci mafi girma. Sai kuma mi?
وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وإذا ظللنا لمبعوثون.
To bayan shirka da Allah kuma sun kasance suna ƙaryata kiyama, lahinsu kafircinsu na biyu, sabauta ma wani ba Allah ba, su nemi yardar wani ba su nemi yardar Allah ba, su gasganta wani ba su gasganta Allah ba, kuma sannan idan Allah ya yi magana su ce ƙarya ne, kuma su riƙa yawo suna yaɗawa suna cewa kada a yarda da wannan abin ƙarya ne. Allah ke cewa wa kanu sun kasance ya ƙuluna suna cewa a idza mitina, yanzu kamar tambaya ce suke yi da niyyar istihza'i da niyyar ƙaryatawa. Yanzu mu ɗinnan idan muka mutu, wa kunna muka kasance turaban ƙasa, ma'ana jikinmu ma ya riɓe ya zama ƙasa, wa izaman ƙasusuwa sun rididdige su ma sun zama ƙura abin sheƙewa, a inna lamaba'usuna, wai lalle mu ɗinnan tabbas ne za a tashe mu? Suka ce kai, wannan zance ba gaskiya ba ne. Awa aba'una al-awwalun,
أوآباؤنا الأولون.
awa aba'una al-awwalun, shin har mu da iyayenmu, har da iyayenmu na farko, mu ma su ma he an tado su ko iya mu ne za a tadawa? Annahum yaquluna dhalika mukazzibina bihi, suna faɗar haka ne domin suna masu ƙaryata haka ɗin. Musta'idina, suna masu nisanta yiwuwar wannan abin. Qala Allah ta'ala, sai Allah ya ce musu
قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم.
Allah ce qul, ka gaya musu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innal awwalina, lalle mutanen farkon da kuke tambaya, wal akhirina, da mutane ma na ƙarshe, ba ma ku ba na yanzu, na bayan kuma da za su zo, lama jamu'una, wallahi sai an haɗa su. A ina? Ila miƙati yaumin, a wani miƙati, wani wuri na taruwa na wuni, ma'alumin, sananne, inda Allah, a wurin Allah. Ai mu ba mu san ranar ba ko? Domin in an tambaye mu wace rana ce kiyama, abin da za mu ce ba mu sani ba. To amma gashi Allah ce wuni ne ma'alum. To ma'alumin inda na au indahu, ma'alumin indahu, masananne ne a wurin shi shi Allah, ko kuma sananne ne a kwakwalenmu na mun yi imani haka ne, ko mun tabbata duk da ba mu san ba ranar da shekarar, amma dai mun tabbata akwai shi, ya zama abu ne sananne, sanannen lokacin shi a wurin Allah, sanannen yiwuwar shi hatta da a wurinmu. Domin me? Saboda mun ji irin wannan labari, Allah ya gaya mana, ya ba annabin mu sallallahu alaihi wasallama labari, annal awwalina wal akhirina min bani adam, na farko da na ƙarshe daga cikin banu adam, sayajma'una, za a haɗa su, ila wannan ardat arsati wannan kiyama, a farfajiyar hilin kiyama, la yugaduru minhum ahadun, ba za mu bar kowane ɗaya daga cikinsu ba, kama ƙala ta'ala, kama yadda Allah yake faɗa, zalika yawmun majmu'un lahun nas wa zalika yawmun mashahud. Wannan shine wunin da ake tara mutane dan shi, ko a gare shi, a tara mutane a gare shi. Wa zalika yawmun, shine wuni mashahudin, na halartarwa, wanda babu wani da ba zai halarto ba. Wa ma nu'akhirahu illa li ajalin ma'adu, ba dan komai maka jinkirta shi ba sai dan wani ajali sananne a wurin Ubangiji. Yawma ya'ati, ranar da zai zo, la tukallimu nafsun illa bi iznihi, babu wata rai da ta isa ta yi magana sai da izinin Allah mahaliccinta. Faminhum, a cikin mutane, shaqiyun, akwai taɓaɓɓu ‘yan wuta, wasa'idun, akwai marabauta da shiga aljanna, Allah ka sa muna cikinsu. Wali hada, saboda haka ne ma ƙala hahuna a nan ya ce lamajmu'una, lalle sai an tara su, ila miqati yawmin ma'lum, a wani wuri wuni sananne a wurin Ubangiji wanda zai zo, la ya taqaddamu, ba a gabato da shi kafin zuwan shi, wala ya ta'akharu, ba a jinkirtar da shi lokacin shi in ya zo, wala yazidu, ba a yin ƙari, wala yanqusu, ba a rage. Sai Allah yake cewa mi?
ثم إنكم أيها الضالون المكذبون.
Summa, sannan, innakum, lalle ku, ayyuhad dalluna, ku waɗannan ɓatattun, kaga kamar ga su a gaba da gaba ana musu wa'azi kenan ko? Masu ɓacewar ƙaryata ƙiyama, masu ɓacewa da shirka. Kaga sai aka kira su ku ɗinnan ayyuhad daluna, ya ku dandazan ɓatattu, waɗannan ɓatattun, almukaddibuna, waɗanda kuke ƙaryata gaskiyar da Allah ya sabkar. Sannan ku me zai faru? La'akiluna min shajarin
لآكلون من شجر من زقوم.
A wannan wunin za ku ci, za a ciyar da ku min shajarin, daga irin wata itaciya, min zaƙum, ita itaciyar daga itaciyar zaƙum, to za a ciyar da ku ita. Itaciya ce ba mai albarka ba, ba mai lafiya ba, ba mai ƙara ɗan adam ba, mai ma ruguza ɗan adam ce. Sai Allah ya sa ma ‘yan wuta bala'in yunwar da ba ɗan adam bai taɓa jinta ba a duniya, da musibar ƙishirwar da ɗan adam bai taɓa jin irin wannan ƙishirwar ba. Tunani ma Ba ka da tunanin da za ka iya hararo irin wannan kishirwai. Sai su nemi taimakon abinci, sai a ba su wancan abincin na wannan zaƙumu ɗin wanda yake shine gisilin, la ya'khuluhu illa al-khadihu,
لا يأكله إلا الخاطئون.
wanda ba mai cin shi sai mutane masu kuskure da gangan, suna gangancin saba ma Allah, suna gangancin shirka. To za a cika, za a ciyar da ku waɗannan itaciya da wancan gisilin ɗin. Famali'una minha
فمالئون منها البطون.
famali'una min halbidun, sai ku cika cikin ku minha da ita. Albidun, cikin kafirai su cika cikin su, cika wadda ba su taɓa irin ta a duniya ba da wancan musibai. An gane ko? Bayan wannan kuma sai a ja su da sarƙoƙi, ana ɗaure da su, ana jan huskarsu a ƙasa a cikin dandalmalin wuta, a kai su zuwa ina?
فشاربون عليه من الحميم.
Fasharibuna alaihi, sai a shayar da su akan wancan itaciya mai muni, min alhamim, wani abu daga cikin ruwa mai tsananin zafi. Wa in yastagisu yughasu
وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه.
bisa shara
بئس الشراب
wasa'at
وساءت مرتفقا.
Wa in yastagisu, duk sanda suka nemi agaji da wani abin sha da suke so su sha don su sanyaya maƙogwaron saboda baƙar ƙishirwar da suke tare da ita, yugasu, sai a agaza musu bima'in, da irin wani mummunan ruwa, kal muhuli, kai ka ce dalma ce aka narka za a yi tukunya. Kun ga inda ake zuba tukunya ƙarhe? To idan ba ruwan ba wannan ƙarhen ba tafasa ba yake? Yanzu wannan ƙarhen aka ce ka kurɓe shi, yaya al'amarin shi yake? To wannan wutar duniya ce ta ziga shi, ina wanda wutar lahira ta tafasa. Haka za a ba su irin wani ruwa, biyugasu bima'in kalmuhuli yashawul wujuh, yana ƙona fuskar fata kafin gidauniyar ta je bakinka. Idan ɗan wuta ya ɗauko kwaf ɗin kan ya kai bakin shi, tiririn ruwan saboda tsananin baƙin zafin da ruwan yake da shi, sai naman huskar gaba ɗaya sai ya ƙone, sai ya faɗa cikin ƙwarya, sai ya narke tare da wannan ƙwarya kuma tare da naman huskar ka za ka shanye. Sai ya zamanto ƙwarangwal ɗinka ne ya rage da rai, shi ƙwarangwal ɗin ne zai sha wannan ruwan. Inna lillahi wa inna ilaihi. Bi'sa sharab, Allah ce tir da irin wannan abin sha. Wasa'atu murtafaqa, kuma wurin makoma ta yi muni, Allah tsare mu da wannan makoma. To haka za a shayar da su irin wannan ruwa. Idan suka je saboda tsananin buƙatar ruwan, ka san baka gane abu mai daɗi ko marar daɗi, saboda su wulaƙanta sai a sa musu jin ƙishirwa, sai su ma ruwan mummunan sha, shi kuma gwargwadon yawan shi gwargwadon musibar shi. Shi yasa Allah ce fasharibu da shurbal him.
فشاربون شرب الهيم.
Fasharibuna, za ta sha wannan ruwan shurbal him, irin shan da tsohon raƙumi mai ƙishirwa, raƙumin da aka yi tafiya da shi daga nan zuwa Bilma, kaga zai yi kusan kwana 30 bai sha ruwa ba. Idan ya je ya ga ruwa, yaya wani irin sha kake tamanin zai ma ruwa? Wallahi idan shayarwa kake, raƙumi ɗaya sai ka gaji kan ya ƙoshi. To irin wannan shan da aka san raƙumma suna yi mai tsananin buƙata, to irin wannan ne za su ma ruwan shan, irin wannan shan za su ma, irin wannan shan ne za su ma ruwa. Allah tsare mu. Sai me zai faru?
هذا نزلهم يوم الدين.
Ubangiji sai ya ce hadha allazi wasafna, wannan abin da muka siffanta na mugun abinci da mugun abin sha ga 'yan wuta. An gane ko? Nuzuluhum shine diyafa, shine tanadin masabki Da muka tanada ma 'yan wuta yawmaddini, ranar gobe kiyama, ranar hisabi. Domin an yi tanadin ba nan gaba ba za a yi, an riga an ƙari. Kamar yadda ka san an ma ɗan aljanna tanadi, ba sai nan gaba za a yi tanadin ba. Shi yasa da ya je za a ce mishi ga aljanna. Tilka aljannatu allati nurisu min ibadina man kana taqiya. Wannan ita ce aljannar da muke gadar da ita ga bayanmu wanda ya kasance mai tsoron Allah. To ita kuma shi yasa da an je za a ce ma 'yan aljanna, innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا.
Waɗanda suka yi imani suka aiki na ƙwarai, aljannar firdausi ita ce nuzulan, masabikinsu, liyafa, tarban da za a musu, karrama wadda aka musu kenan, aka ba su aljanna firdausi. To amma waɗanda ba allazina amanu wa amilus allazina kafaruha, to su kuma haza abin da ka ji mun siffanta na cin itaciyar zaƙo da shan ruwan zafi, ana kai ya na bainaha wa baina hamimin an, ana kai kawa da ‘yan wuta tsakankanin wutar da ruwa mai zahi, kuma ana jaye da su da sarƙa, ana bugu, ana duka, su je su ci can, su sha wannan, a ƙone su nan. Allah ce hadha nuzuluhum yawmiddin. Wannan shine liyafa da muka musu tanadi gobe kiyama ranar hisabi. Allah ka tsare mu. Ashe kaga ranar hisabin ma tanadin da aka musu, abin da za a kai su a sabke su a cikin shi, to shi wannan abin su suka nema ma kansa a nan duniya. Ba wai Ubangiji ba ne kawai ya ba su shi ba tare da sun yi lahin komi ba. Su suka yi lahin da ya cancanta, kuma ba su yi lahin cikin rishin sani ba, sai da aka ilimantar da su lahi ne, aka bata lokaci ana nuna musu su bari, suka ki bari. Shi yasa ya zamanto masabkinsu. Allah ka tsare mu daga irin wannan masabki marar mutunci, marar karama. Sai Allah yake cewa
نحن خلقناكم فلولا تصدقون.
Allah ya dawo yana magana da mutane, yana nuna musu shine fa Ubangijin da ya cancanta su bauta ma ko da ba a aiko annabawa suka kira su ba. In dai kana mai hankali, ko annabi bai kira ka ba, kai kanka ya kamata ka kira kanka, domin hankalinka ma yana kiranka zuwa ga kaɗai ta Allah. Allah ce na hannu mu khalaqnakum, mu ne mahalittanku, mu muka halicce ku. Falaula tusaddiqun, me ya sanya ba kwa gasganta mu? Mu ne muka samar da ku, ya ku ahalil zaig, ma'abuta karkata, wal ilhadi, da ma'abuta bata da karkata, min alladhina qalu, cikin waɗanda suke ce a idza mitina wa kunna turaban wa izaman a inna lamab'usun, wanda suke shakka akan haka. Nahanu ibtada'ana khalqahum, mu ne muka ƙagi khalqakum, halittaku, ba'da allam takunu shay'an mazakura, bayan da kun zamanto ba komai ba ne, babu kuma bare a ambace ku. Afalaysa allazi, yanzu wannan wanda yake da iko da albidayati, faruwarku, bai kasance ba yana da iko alal i'adati, akan dawo da ku? Wace hanya tafi sauƙin yiwuwa, hanyar ƙagwawa ko hanyar gyarawa? Ka fara yahi wahala ko ka gyara abin da yake samamme? Farawa yahi wahala. To dan me ba kwa gasganta mu har sai an muku wa'azi ya cancanta ku gasganta mu? Ayyukan yau da kullum ba su nuna muku akwai Allah ba? Yanzu in ka fidda rishin hankalin kafirai da fasikai da munafikai, har sai an zo dare da rana ana jan hankalinku kafin ku yarda da Allah? Allah ce afara aitum ma tuminun.
أفرأيتم ما تمنون أنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟
Afara aitum ma tuminun, ku ba mu labari mana Dangane da ɗigon ruwa na maniyi wanda kuke ku maza kuke sakawa a cikin mahaifa ta matanku yayin jima'i. A antum takhlaqunahu, ku ne kuke halitta wannan maniyin ya zama mutum? Kai mijin ne ko ita matar ce ko ku duka ne? Am nahnu khaliquna, ko mu ne muke halitta shi ya zama mutum? Me amsa?
نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين.
Wai menene amsa? Allah ne ke yi ko ku ne masu yi? Eh? Allah ne mai yi? Kowa ya sallama halitta ɗan adam ba ɗan adam ba ne ke yin ɗan adam? Eh? Ban ji amsar ku ba ne. Na'am, ɗan adam bai ɗan adam ko? Duk da ɗan adam ke aihuwa ɗan adam, amma ba ɗan adam ba ne ke ƙagar halittar ɗan adam. Allah Ubangijin ɗan adam ne ke ƙaga halittar ɗan adam, ya saka a cikin mahaifar macen ɗan adam, ya kuma reni abin a cikin wannan mahaifar da santa da ƙinta, a kuma haihe shi, a kuma cancane shi ya zama ɗan adam. Yadda kai aka haihe ka haka kai ma za ka haihi wani. Ko zawa aka yi ana ziga ka wane ɗan wani, cikar kamala a ce baban wani. Haka ne? Kai ɗin ɗan wane ne, sannan kuma baban wane ne, kuma kai ɗin baban naka da ake yaba shi da cewa mahaihinka kuma shi ma ɗan wane ne. Shin a antum takhlaqunahu, ku ne kuke halittar wannan maniyin ya zama ɗan adam? Amna hanul khaliquna, ko mu ne muke halitta shi, inji Allah. Amsa ita ce Allah ne mai halitta shi. Nahanu, Allah ya ce to mu ne qaddarna bainakumul maut, mu ne sayyarna bainakumul maut, muka sarrafnahu bainakum, muka sanya, muka halicci mutuwa muka sanya ta tsakankanin. Ubangiji sai da ya fara halittar mutuwa kan nan ya halicci rayuwa.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
Allah shine mahaliccin mutuwa, mahaliccin rayuwa. Kenan sai da ya mutuwa sannan ya yi rayuwa, sai ya sanya ita wannan mutuwar ya halicce ta, yake sarrafa ta bainakum tsakankaninku. Gabanka naka zai mutu, ko ka so haka za a yi, in baka so ba haka za a yi, kuma kai ma gaban wasu za ka mutu, haka nan wana ma gaban wani zai mutu, haka har ku ƙare ku koma zuwa ga Allah. Haka Allah ya ƙaddara muku, ba ku kuka yi kanku ba, ba ku kuka ka kanku ba, ba ku za ku mayar da kanku ba, ba ku ne kuka zaɓi lokacin da za a yi ku ba, ba ku ne za ku zaɓi lokacin da za a zo a maida ku zuwa ga Allah ba. An yi zaman babu ku, sai an sake zamnawa a wannan duniya babu ku. Da akwai wasu barayawar haka akwai su, yau gashi mu yanzu gashi muna raye su babu su. Wataran kuma za a wayi gari mu ma yanzu ga mu wani rana kuma he kaji ana cewa da su wane ne kuma mu ɗin babu mu. Saboda daman ba mu muka yi kanmu ba, yin mu aka yi, kuma ban mu da iko akan kanmu. Wani ne ke da iko a kanmu, shine Allah subhanahu wa ta'ala, kuma shine zai mayar da mu. To abin da ya zama wajibi gare mu ya kamu, don me Allah ka kamu nan? Ya ce na kaku don ku bauta mini. To Allah, bari mu bauta maka. Idan mun gama bauta iya nan ne za mu zamna? Allah ya ce za ku bar nan. Ina za mu? Allah ya gaya mana za ku je barzakhu ku zamna. Me ke cikin barzakhu? Ya ce akwai wahala, akwai ni'ima ga wanda ya mini biyayya ba zai sha wahala ba, wanda a nan bai mini biyayya ba zai sha wahala. Barzakhun shine makoma. Allah ya ce ina, shi ma wani ɗan zama ne za a yi a wuce. Ina ne makoma dindindin? Ya ce tashin kiyama ne za a yi, a can ne yake da makomar dindindin. Wa imma ilal jannati wa imma ilal nar, ko dai zuwa ga dawwama a aljanna dindindin, Allah ka sa muna ciki, wa imma zuwa ga wuta dindindin, Allah ka tsare mu. Dan haka kaga ko wannan ya ishi ya sa mutum ya yi mi ya zamanto mai imani. Wa ma nahanu bi masabuqi, kuma su mutane bisa kasance ba suna buwayen mu, ma'ana mu'ajizina ba sa bijire mana, ba sa kubuce mana, duk inda suka je bisa tsira ba. In kai gudu kai sama, mala'ikan mutuwa sai ya taho daga sama, kana sama yana ƙasa sai ku haɗu. Idan kai rami kai ƙasa underground, shi kuma sai ya taho daga ƙasan ƙasan, yana sama kai kana ƙasa sai ku haɗu. Idan kai kudu da gudu, sai shi kuma ya yo arewa, kai kana kudu shi yana arewa sai ku haɗu. Kana arewa yana ina, yana kudu sai ku haɗu. Kana gabas yana yamma sai ku haɗu. Kana yamma yana gabas sai ku haɗu. Aina ma takunu yudrikumul mautu,
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.
duk inda kuka kasance yudrikumul mautu, mutuwa za ta riske ku a wurin. Walau kuntum fi burujin mushayyida, ko da kuna cikin gine-ginen da aka ba tsaro a duniya, inda ya ko ina tsaro ma, wannan tsaron ana tsare ɗan adam ne da sauran halittu, ba a tsare malakul mauti ya je wurin. An gane ko? Shi yasa Allah ke cewa qul innal mauta alladhi tafirruna minhu,
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
ka gaya musu innal mauta alladhi tafirruna minhu, mutuwar da kuke gudu ba kwa so, fa innahu, shi malakul mauti mulaqikum, mai haɗuwa da ku ne. Ba wai kana gudu ba ne zai bi kai tarda ka, a haɗuwa kuke, duk inda ka je wajen shi ne, ba da inda ba wajen shi ba. Fa innahu mulaqikum, shi mai haɗuwa da ku ne kuma ya karɓe ku ba mai hanawa, duk tsaron da kuke da shi, duk inda kuke ciki a kare. Summa turadduna, sai a mayar da ku ila alimul gaibi, zuwa ga wanda shine ya san ababan da ke ɓoye, wa shahadati, ya san ababan da ke bayyana fiye da yadda masu yin su suke yin su, suka san su. Fayyunabbi'uhum, sai ya ba su labari bima kuntum ta'maluna, da abin da suka aikata. Shi yasa Allah yake cewa wa ma nahanu bimasbuqina ala
ألا أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون.
Ala an nubaddila amsalakum, mu canza kwatankwacinku, ainu gayyuru khalqikum, mu canza halittarku yawmal qiyamati, ranar qiyama, tare da cewa kun zama ƙashin, kun zama ƙasai, kun riɓe ɗin, amma Allah ya ce muna da iko, ba za ku gagare mu ba, mu canza halittarku, mu dawo da halittarku sabuwa. Sai Allah ke cewa wa nunshi'akum, mu halicce ku fi ma la ta'lamuna, cikin abin da ba kuma sani ba. Sai Allah ke cewa
ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون.
wala qad haqiqa alimtumun nash'atal ula, alimtum aiku kun san annallaha, lalle Allah an sha'akum ba'da allam takunu shay'an mazakuran, Allah ne ya kage ku daga babu, babu ku, ba a san ma da ku ba. Fa khalaqakum, ya halicce ku, waja'ala lakum sam'a wal absara, ya sa muku ji, ya sa muku gani, wal af'idata, ya ba ku zuciya ta hankali da nutsuwa. Fa halla tatazakkaruna, dan mi ba za ku tunanuwa ku wa'aztu ba? Fa ta'rifuna, kusan annal ladhi qaddara ala hadhihi an-nasha'a, wannan da yake da iko akan wannan halitta, fahiya bidaya, ita ce fara halitta, qadirun alan nasha'atul ukhra, mai iko ne akan kagar halitta ta daban, wahiyal i'adati, ita ce dawo da halitta, bi dariqil ula wal ahara, a wannan shine ma ya aula ya cancanta ya dacewa.
Kamar da ya faɗa a wasu ayoyi, wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa summa yu'iduhu wa huwa ahwanu ilayhi. Shine yake kage halitta sannan ya mayar da halittar ta zama babu kuma ya dawo da ita. An gane ko? Abin kuma mai sauƙi ne gare shi. Awala yadhkuru li insanu, dan adam baya tunawa, anna khalaqnahu min qablu, mu mun halice shi kafin da wannan walam yakun shay'an madhkura, bai zamanto wani abu da ake ambato ba, babu shi aka yi shi, ba a yi wannan zamanin ba. Ƙul, ka gaya musu, yuhyi yuhyi alladhi, mai raya wanda kasusuwan da suka mutu shine an sha'aha awwala marratin, wanda ya kage ta farkon kaga daga babu. Wa huwa bi kulli shay'in alim, shi Allah ga komi, bi kulli khaliqin, ga kowace halitta, alimun shine mafi yawan sani. An gane ko? Faja'ala minhu zawjayn az-zakara wal unsa, ya sanya daga wannan digon ruwa na maniyin mace namiji akwai halittar maza da mata. Alaysa zalika biqadirin ala an yuhyil mauta, me wannan ikon yanzu bai tabbata mai iko akan raya matacce ba? Bala, ya tabbata ya Allah. Sai Allah yake cewa
أفرأيتم ما تحرثون أنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟
Allah ce afara aitum ma tahrisun, ku ba mu labari game da shibka da kuke yi. Ai kuna yin shibka a ƙasa idan an yi ruwa, wasu shinkafa, wasu masara, wasu gero, wasu dawa, wasu sauran kayayyakin shibkawa, ana yi ko ba a yi? Allah ce a antum tazra'unahu, ku ne kuke sa shi ya fito, am nahnu zari'una, ko mu ne masu fito da shi? Yanzu idan aka yi ruwan shubka, ka tafi da sungumi ka sara, aka jimƙi tsaba aka zuba, wani hancin tsaban ya kalli ƙasa, wani ya kalli kudu, wani arewa, wani sama, amma haka za ka maido ƙasa ka take ka yi gaba. Bayan kwana 3 zuwa sati in aka je, da Allah ya daidaita shi ya fudo ƙasa ya kallo sama. Ƙwaya ka shibka yanzu kuma gashi zangarniya koriya tsanwa car ta hutu. Ai ba ƙwaya bace, tsanwa ne ya hutu. Ku ne kuka tilasta mishi ya canza kala daga ƙwaya ya zama mai rai tsanwa kore? Amna hanu zari'una, ko mu ne muka huto da shi? Allah ya ce ai bal na hannu, mu ne dai allazi, mu wannan wanda muka saukar da ruwan, mu ne kuma muka fito da abincin bayan kun shuka shi. Sai Allah ke cewa
لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون.
Launa sha'u, da mun ga dama, laja'alnahu hudaman, da sai mu sanya shi hudaman. Hudaman abin da ya zama ruwan wannan takardai, ruwan karmami, bayan ya da kuma tsanwa ne. Mai rai kore ake ganin shi tsanwa ko? Har tsanwan ya sa duhu-duhu yana baki saboda tsanwan ko? Wannan gona ta nuna tana jin daɗi, taki ya ishe ta, zaka ga koren abin ya ba da nau'in baki-baki, ya yi duhu-duhu. Idan yana ba da nau'in jajajaja, akwai ƙarancin taki ko ƙarancin ruwa. Haka ne? Shi yasa zaka ga gona a ce kai, ai gona ta yi biƙiƙirin, ai ba baki irin wannan naka kaman bakin gawayi ba ake ne. Tsananin koranta da tsanwanta ne, kyawo da ruwa da ni'ima da takin da ta samu, ya ce ta yi biƙiƙirin. Hatsi yana nan ya yi biƙiƙirin ya kama, ai sun masarar shi ta yi biƙiƙirin ta kama, to alama ta kyau. To amma idan aka ce kai hatsin ma di ya yi jawur, yaya? Akwai matsala ko babu? To Allah ce da mun ga dama, kaga Allah bai ce ba da muka ga dama sai mu sa ya ki hutawa. A'a, sai aka ƙyale ya hutan, sai muka maida shi yana karmami ya bushe kan ya kai ga kosawa.
Ai ya yi tsananin asara akan bai huto ba sai ka sake shibka. Yanzu sai da ka dogara kai shibkar, kai noma, kai cira, sai ya bushe kafin kai. Kaga bai barka ka shibka wani ba, shi bai yi ba. Amma inda lokacin shibka da ka shibka da kaje bayan kwana 5 kaga bai huto, me za ka yi? Da yanzu ya ƙi hutawa ka sake shibka, da ya huto ka yi noma ka gama maimai ya bushe kan yi kai, wa ya yi asara da wancan tun a zamanin shibka ta lalace da wanda ta lalace ya tsakiya? Na ƙarshen ya yi asara ko? Shi yasa Allah ke cewa launa sha'u la ja'alna hudama fadhaltum tafakkahuna, he a wayi gari kuna nadama irin ta asara, irin ta in kun yi asara kuna mamakin asara da kuka yi dan ba kwa iya cika gurbin. Ba abin da zai dawo da wannan abin, an gama asara, sai dai fansan noma sai baɗi. Haka ne? To Allah da yake muku wannan in ya ga dama duk shekara sai ya muku haka. Shi Allah nan ne sai ana ta lallashin ku kan nan ku san shi kan nan ku bi shi. Saboda wai kai tsaba kai ga mai taurin kai da saura. Ci gaba mala.
إنا لمغرمون بل نحن محرومون.
Inna kaji suna cewa lamugramuna, ai mu ɗin nan mugramuna kalami ne irin na wanda ya asara. Ya ƙulu da taratan inna lamugramuna, ai mu ɗin nan mun yi asara, mun taɓe, mu mun rasa, bal na hannu maharumuna. Wani lokacin ce a mu dai haramta mana abin ne, ba mu da rabo cikin wannan abin da ya ba mu da kalma ce dai ta asara. Iya abin da za ku faɗa kenan, ba ku da ikon kai ƙara, ba ku da ikon ba ku ce ba ku yarda ba. Iya abin da za ku to Allah dai ka kama mana da mana gaba mai albarka. Wannan ita kam wannan hedi a ce alhamdulillah ta bana ɗin kam, to alhamdulillah an dai godewa Allah, ana jiran dai Allah kai mu baɗi lahiya. Iya abin da za ku iya yi kenan. To yanzu Allah da yake kuka san shi yake wannan abin, wanda kuma in za a ci gaba da irin wannan abin ba ku da ikon hanawa, kuma wannan abin zai iya jayo muku hallaka duk duniya, birni da ƙauye. Kuma Allah da zai Allah ne kuke wasa da shi, ana ta roƙonka ka girmama shi ka kiya, ana jayayya da kai, wai kai ga ɗan taurin kai saboda kawai ka samu ta 'yar dama a wannan duniya. Shekara nawa za ka yi a duniya har kake da irin wannan tsaurin ka? Duka ma lahiyarka a duniya da jin daɗinka na kwana nawa ne? A barka ma da ranka, 'yan duniya mai 'yan uwanka bakanta maka rai kaɗai da za su yi kaka yake. Sai Allah ke cewa
أفرأيتم الماء الذي تشربون أنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟
Allah ce afara'aytumul ma'a allazi tashrabun, ku ba mu labari to dangane da ruwa da kuke sha. Akwai ɗan adam ɗin da baya shan ruwa? Eh? Ban ji ba? Babu. To dabbobinmu suna amfani da ruwa ko ba sa yi? Idan za mu yi gine-gine yana buƙatar ruwa ko bai buƙata? Wankin tuhahinmu, wankin motocinmu, su ma motocin suna buƙata a sa musu ruwa a ina? A radiyatar ɗinsu. Yanzu ruwa abokin rayuwa ne ko ba abokin rayuwa ba ne? Ana rayuwa wurin da babu ruwa? Shi ya sanya ma Allah ya sa ma ruwa arha fiye da komi. Kaza akwai abin da babu rayuwa he da shi. Duk abin da ba a rayuwa sai da shi, sai Allah ya bar shi a hannun shi, bai sa shi a hannun wani.
وجعلنا من الماء كل شيء حي.
Afala
أفلا يؤمنون.
Mun sanya rayuwar komi daga ruwa ne. Tunda ruwa shine rayuwar kowa. Aha, sai Allah ya sanya ruwan a hannun shi yake, bai ba da ba ikon shi a hannun wani. Domin ɗan adam in aka sa shi kula da abu ko ba nashi ba ne, to yana da matsala, wata riƙewa za yi. Wannan ruwan da kuke ga ana ta wasa da shi a Damagaram, ko kun san cewa ƙarya ne akwai ruwa? Duk ma'aikacin ruwan da ya ce babu ruwa ƙarya yake. Akwai ruwa a Damagaram. Kai ba ma wannan ba, duk duniya ruwa da ke cikin ƙasa Damar ruwa kala biyu ne, akwai na teku, kamar irin tekun Atlantic, tekun Pacific, tekun Mediterranean, Bahar Maliya, Bahar Al-Aswad da sauransu. Waɗannan teku ne ko? To akwai irinsu kuma a cikin ƙasa. Mun gane da wannan, kun fahimci abin da muke ni? To na cikin ƙasai, ni na Nijar ya na ko'ina yawa a duniya. Dai in ka ji Bature ya ce kai ne na uku, to kai ne na ɗaya. Saboda shi yana da mugunta a komi. In.